Shi tusim dai babban abin da yake nufi yanzu, abin da ya fi yawa, za ka ga mace ta je a neme ta ta baya, sana kuma ta zo tana neman maza. Man su ma mazan su je su nemi matan aure kuma su nemi 'yan mata. Shi namijin ya riga ya san cewa matar shi ga abin da take yi, ko an zo an gaya mashi matar shi tana fita tana neman maza. To shi kuma bai iya rabuwa da ita sanadiyar cewa ko ta riga ta mallake shi ne, ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi ma sai ya ce bari ya je ya yi abin da ya ga dama. Don gaskiya na gani, kuma har wannan kes ɗin ma an sa ni a ciki, mun shiga mun yi shari'a a kai. Amma duk da haka dai a biya gagara, dole sai dai aka sa masu ido, wannan shi ma ya yi yanda ya ga dama, ita ma ta je ta yi yanda ta ga dama. To kuma wai a hakan ana zaman aure. To shawarar da zan yi a nan wuraren, iyaka babu abin da zan ce, musamman matan aure yamu yamu, dan Allah mu ji tsoron Allah, mu riƙe aure. Aure ba wasa ba ne ba. Aure sunnan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. A riƙe aure, a riƙe shi da martaba da mutunci. Bai kamata a ce wai kina mata aure ba, wani abu ko kwaɗayin duniya ya je ya rufe maki ido, ki fita kina neman mazaje a waje ba. To dan Allah dan Annabi mu rufa makan mu asiri, mu kiyaye saboda goben mu.